'Yan sanda a Najeriya sun kama jami'ar lafiya da ta duba mawaƙi Mohbad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. 'Yan sanda a Najeriya sun kama jami'ar lafiya da ta duba mawaƙi Mohbad. Rundunar 'yan sandan jihar Legas tare da wasu jami'an lafiya sun tono gawar mawaƙi Ilerioluwa Aloba, wanda aka fi sani da Mohbad, domin gudanar da bincike kan dalilan da suka haddasa mutuwarsa. An dai binne mawaƙin ne a unguwar Ikorodu da ke birnin Lagos kwana guda bayan mutuwarsa a ranar 12 ga watan Satumban nan, cikin yanayin da masoyansa ke zargin akwai sa hannu ko tasirin wasu kan dalilin da ya jawo ajalin nasa. Cece-kucen da mutuwar Mohbad ta haifar ya sanya ɗaruruwan masoyan gudanar da zanga-zanga kan tituna a jihar Legas da Ogun da wasu sassan ƙasar, inda suka buƙaci 'yan sanda su kamo waɗanda ake zargi da hannu a mutuwar tasa. Tun ranar Litinin da ta gabata, rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kafa tawagar jami'ai ta musamman da za ta binciki dukkanin hujjoji da kuma waɗanda ake tunanin suna da alaƙa da mutuwar Mohbad. Mawaƙin da ya fara tashe ne a shekara ta 2019 da taimakon Naira Marley, fitaccen mawaƙin gambara da ke birnin Legas, sai dai mawaƙan biyu sun rikiɗe zuwa masu hamayya da juna a shekara ta 2022, bayan da shi Mohbad ya buƙaci ficewa daga tawagar mawaƙan Naira Marley, amma Naira Marley ɗin ya hana shi sakamakon zargin da ke yi na cewa Mohbad zai iya tona asirin harƙallar miyagun ƙwayoyi da ake zarginsa da aikatawa. Tun bayan ɓullewar tasu, Mohbad ɗin ke nuna yadda Naira Marley da yaransa har abokan arziki ke bibiyarsa don su illata shi. Wannan ta sanya wasu ke zargin tsohon mai gidan na Mohbad da hannu a mutuwarsa, zargin da ya yi watsi da shi. Tuni dai 'yan sanda suka sanar da kama jami'ar jinya da ta duba lafiyar Mohbad ɗin bayan da ta yi masa wata allura da ake zargin ita ce ta yi ajalin mutuwar tasa, wanda ake ganin da haɗin bakin shi Naira Marley ɗin. Naira Marley dai, idan ba ku manta ba, mawaƙi ne wanda ake zargin cewa yana ci gaba da jazawa yaran mutane cewa su faɗa shaye-shaye, wanda a watan nan da muke ciki ƙungiyar sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta ɗauki Naira Marley ɗin a matsayin ya dinga wayar da matasa kan illar yin shaye-shaye. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.